Salam. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ni bana shaye-shaye, amma iyayena suna zargin cewa ina shaye-shayen, kuma ni sannan bana yi. Yaya zan yi, malam?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda mai tambaya ya turo da tambaya, muna son dai a wato a gyara mutum yin sallama ɗin nan da ake rubutawa a test. Wani ya rubuta salam, wani ya rubuta SL wane ne da sauransu. Wannan suna kada a yi wasa da shi. Ismun ne min asma'illah, sunaye ne daga cikin sunan Allah. Don haka mutane suna wasa da shi, suna ganin kamar in sun faɗe shi yadda suka ga dama. To, ba daidai ba ne a rinka faɗan shi kamar yadda aka ga dama. Shi sunayen Allah ɗin nan su ne guda 99, kamar yadda Annabi ya faɗi. Daga cikinsu shine akwai assalam. To, shi assalam ɗin nan shine sunan da ake amfani da shi, kuma shine Allah ya ɗauko shi ya mai da shi gaisuwar musulmi a tsakani, wanda Allah yake cewa tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wato gaisuwa ce daga wajen Allah kuma mai albarka, wanda daga wajen Allah. To, sannan daga wannan sunan ne aka ƙaga wa mutane gaisuwarsu a cikin aljanna, illa qila salaman salama. Wannan shine. Saboda haka, tunda suna ne na kuma Allah, ko dai ya zamanto bil alif wallam ko kuma ya zamanto bil tanwin, ko ka ce assalamu. Wannan shine abin da ya kamata. Ko za ka rubuta test, ka rubuta assalamu, don shine ya cika da cewa ya cika sunan Allah. Amma idan ka cire alifun da lamun, ka cire a ɗin, ka cire alif lamun ɗin, ka fara daga s ɗin ko c ɗin, to sai ya zamanto salamun. Dole ya ɗauki tanwini, salamun, amma kada ya zamanto salam. Wannan abin da malamai suke kallo kenan. Kuma sunan ba na kowa ba ne a duniya, sunan Allah ne. Don haka dole a gyara sunan Allah, kada a ɓata masa suna ko sunayen mutane. Ko da yake harka ce ta gayu, gayu ne suke da wannan abin, amma mu a wajenmu masu Arabiya, to mu dole sai an yi abin da ya kamata. Amma gayu suna da salo, wanda ko ba dole ne salon su ya dace da addini ba, saboda kawai wani ne kila ya dan cika da boko sai ya ta irin waɗannan. Wani kuma yana nan bai koshi da bokon ba ma dai, amma zai yi ta yi. To haka zaka ga ko sunayen da ake sa musu suna ɓata sunayensu da kansu, sunayensu ma da kansu, wanda in an sa musu, kaga mutum sunansa Adamu, haka babansa ya sa masa suna, amma sai a zo a rinka cewa Edi. To me Edi? Me Edi? Sunansa Adamu ne, kuma da ka san ma'anar Adamu, ba dama ya ɗauki ma'anar Edi, don Adam yana da ma'ana. Shi yasa Allah ya ambaci Annabi Adam da Adam. Inda bai da ma'ana, ba za a ambace shi da shi ba, don Allah ne ya sa masa wannan sunan. Haka irin sunanka Muhammad, sai wani ya zo ya rinka ce maka Muhammad. Ya za a ce Muhammad? Ba Muhammad a Larabci, ko dai Muhammadun, an gane wannan shine, ko Mahmud. Haka sunanka Bashir, Bashir, ko dai Bashir mai bushara, ko dai Bashir mai kyakkyawan jiki, Basharu. Duk waɗannan ana da su. Amma sai kawai wani ya zo don bokonsa sai rinka ce ma Bash, wai Bash. To wannan bash bashi ne ko me ake so da shi? Ko dai neman alalata maka suna, duk bai dace ba. Saboda haka ba ruwan boko da wannan, duk sunayen nan na addini ne. Saboda haka sai an faɗe su akan yadda addini ya zo. Ba wani edi, a rinka ce maka wani edi, edin wa, bayan sunanka Adam ko?
Yawwa, ko kuma haka kawai a mai da kai sunanka ya zama Bashi, bayan kuma Bashiru kake, a dinga cewa Bashi, kamar kawai kowa ganka ya ga musifa, bashi ne kai. Ba daidai ba ne. Ire-iren waɗannan duk ba daidai ba ne. To sai mu koma kan tambayar da ya yi cewa shi baya shaye-shaye, amma iyayensa suna zarginsa da yana shaye-shaye. To yanzu ya zai yi? To abin da zai yi shine ya yi ƙoƙari a aikace-aikacensa ya tabbatar ma iyaye su ga practical baya shaye-shayen. Amma tun da iyayen suka ce yana shaye-shaye, to akwai alamat, ko dai watakila ya zo a gigice, wadda tun da su suka haife shi, su suka fi kowa sanin halinsa. To yanzu ya zo da halin da ba su san shi ba, ko ya zo da wata ɗabi'a wanda ba su san shi da ita ba, wannan yasa suke zargi. Ko kuma sun kalli bakinsa akwai wani abu, saboda shaye-shaye na fita a baki, ko a yanayin idanunsa sun kalle shi cewa idanun sun canza, watakila wannan yasa, don sun san shi tun yana ɗan ƙanƙani. Wanda ya san ka ya haife ka, ai ya san komai. In idanunka sun canza, zai ce sun canza. In harshenka ya canza, zai ce ka canza. Idan yanayin tafiyarka ta canza, zai ce ka canza. Ya yi ƙoƙari ya tabbatar da dukkan ɗabi'un da aka san shi a gidansu asali ya koma kansu, su ne za su iya tabbatar da cewa baya shaye-shaye. Ɗaya kenan. Na biyu, iyayen su daina kallonsa yana hulɗa da wasu waɗanda an san suna shaye-shaye. Wannan zai tabbatar da cewa iyayen har yanzu ba za su daddara ba, domin abokin mutum mutum ne, abokin ɓarawo ɓarawo ne. Yawa, wannan kenan. Na uku, akwai kila in yana ɗauke-ɗauke, ba yadda za a yi ya fita daga cewa iyayensu suna zargin yana shaye-shaye, domin akwai wanda shaye-shayensa yake sa shi ya fara ɗauke-ɗauke. Na huɗu daga cikin matakai shine cewa a maganganunsa su gane ci mutum ne mai gaskiya, mutum ne wadda maganar da yake faɗi reasonable, mai hankali ne. Amma in dai zai zo ya rinka yin in ina yana wani contemplate a cikin maganganun da yake, ba zai fita daga zargin iyayensa suna tsammanin yana shaye-shaye ba. Waɗannan shawarwarin su ne zai ɗauka ya yi amfani da su. Sannan idan baya yin ibada yadda ya kamata, to ya dawo yana yin ta. Wannan shine zai sa cewa iyayen, dalilai guda biyar kenan, wannan shine zai iya cewa iyayensa za su iya tabbatar da cewa mutum ne kintsatse kuma mai hankali wanda baya shaye-shayen wasu abubuwa. Saboda haka ya gaya mana baya shaye-shaye, wannan tsarin bakinsa ne. Abinda iyayensa kuma suke zargi akwai alamat. To na faɗi wasu abubuwa daga cikin abin da iyaye za su iya dogaro da su su ce yana shaye-shayen, to sai ya daina su. Wannan shine abin da ya kamata. Na'am.
Karamakallahu, mai tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, ni ne na yi wa mai gidana rashin gaskiya, kuma har ya rasu ban samu na nemi gafararsa ba, na neman gafara a gare shi ba. Malam, ya zan yi?
To abin da ya kamata ki shine, idan mutum ya yi rashin gaskiya, idan na magana ne rashin gaskiyar ko na faɗa ya yi, to ya koma ya warware wannan rashin gaskiyar da ya yi. Idan ƙarya ta yi masa, ta faɗi abubuwa na rashin gaskiya a kansa bayan baya yi, to duk waɗanda ta gaya mata koma ta warware wannan magana a gurinsu, cewa zarginsa kawai take kuma muna ƙarya ta masa, mutum ne mai gaskiya. Idan irin waɗannan ne. Idan rashin gaskiyar na danne masa wani abu ne, ha'intarsa aka yi, aka riƙe masa ko aka cuce shi ta harkar abinci ko ta kuɗi, an cuce shi, an ɗebi kayansa, ba a samu an yafe ba, to a fito da wannan abun yanzu a yi sadaka da niyyar Allah ya kai masa ladan. Sannan kuma sai an tuba, a yawaita tuba. Idan kuma rashin gaskiya ne na maganganu ne wanda suka faru, to abin da za ta yi ta yi shine ta yi ta tuba ma Allah, ta yi ta neman gafara. Wannan iya rai da mutuwa za ta yi tana neman gafara a gurin Allah. Sa'an nan tare da kyautata yin wato sadakar wasu abubuwa saboda su balansin ɗin waɗannan abubuwa ɗin, domin ya zamanto cewa ta tuba tuba na haƙiƙa. Wannan shine ake da tsammani wato za a karɓi tubanta. Na huɗu shine za ta ɗauki wani abu ta yi sadaka, ta rinka cewa a kai masa ladan, a kai masa ne shi. Ta wannan wasu malamai suna cewa zai ga lada yana shigo masa kuma bai yi aiki ba.
To daga ina? Daga matar shi ne da ta ha'ince shi. To ana tsammanin daga can za ta iya samun yafiya daga wajensa. Ko ɗan da uban shi ya mutu ba samu daidaito ba, irin waɗannan matakan malamai suka fi jaddadawa akan cewa ai amfani da su, domin ana iya samun kila yafiya daga wajensa duk da yana lahira, saboda irin ladan da yake kallo yana shigo masa, kuma ya san ba shi ya aikin ba, zai yafe dukkan abubuwan da ake tsammani. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai tambaya na gaba na cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam tsawon rai.
Amin.
Malam, tambaya ta shine ina da ulcer, amma yawanci sai na ɗauki azumi yake tashi, kuma ina kaiwa azahar yake tashi. Malam, ya zan yi?
Abin da ya kamata ka yi shine ka koma gurin likita. Likita ne ya kamata ya yi indicating ɗin cewa wannan ciwon level ɗinsa ya kai ba za ka iya yin azumi ba, kuma in kai kuskura kai azumi za ka iya samun cutar ta yi gaba ko kuma ma kila ta halakar da mutum. Duk da zai iya yiwa. Likita ne kadai zai yi wannan fatawar. To idan likita ya yi wannan fatawar cewa ya tabbatar a iliminsa duk ulcer da ta kai level kaza ba za a yi azumi ba, kuma in an yi zai faru, ga abin da zai faru zai faru. To da wannan fatawar likitan, musulunci kuma zai kalle ta sai ya baka fatawa. Amma yanzu idan baka ce komai ba, likita bai kalli wannan ba, kawai dai kana jin wani abu ne, ba zai iya ba da damar cewa a maka fatawar ka aje azumi ko kuma ka ciyas ba. Duk ba za a zo wannan matakin ba sai idan an samu wannan abubuwa da saboda dama rashin lafiya sukan karkasu gida-gida ne. Kashin farko shine wanda zai iya zuwa ya hana mutum katabus komai da komai, za ka iya yin sallah ba sai a kwance. To kaga wannan rashin lafiyan ka ya kai daga wannan kawai in an gani, in ana tsammanin waraka, to za a ce ka sha ruwa, idan ka warke karama. To akwai kuma wanda baya iya, ba zai yi azumin ba, shine misali a ce mai ciwon tsufa, wanda ya tsufa. To shi daga an zo ma dama kawai abin da za a ce ya ciyar duk ranar da aka kai azumi, saboda tsufa ba maganinsa da zai zo a warke. Saboda haka sai to akwai cutar da kuma ita ta kama ba tsufa ba ce, amma ba a waraka a kanta. To ita ma fatawarta daban. Saboda haka yanzu abin da ya kamata shine ya koma ga likitansa, a kalli level ɗin ulcer ɗin. Ya tabbata cewa likita ya ce ba zai taɓa iya yin azumi ba, don duk lokacin da ya azumi zai fama ciwon ya koma gidan jiya ko baya, zai ƙara masa ciwo. To kaga wannan sai a yi masa fatawa da ciyaswa. Amma idan ana tsammanin zai warke, to shikenan sai a ce masa ya sha magani ya warke, bayan azumi sai ya rama. To yanzu ba mu san level ɗin ulcer ɗinsa ba, saboda haka shi sa muke ba shi shawara ya koma zuwa ga likita, sannan a samu fatawar da za a yi masa.
Malam, mai tambaya na gaba na cewa, assalamu alaikum malam, me hukuncin mijin da matarsa ta yi masa laifi, ta ba shi haƙuri kuma ya ƙi haƙura?
Eh to, ka san ba za a ce ga wani hukunci ba, saboda wato mai yiwa mijin ya ƙi haƙura ne saboda kila ana maimaita laifin. Akwai matsala da yawa. Har yanzu muke magana akan cewa wai menene da'awar da ake ta magana. Zai iya yiwa laifin kullum maimaita shi kike yi, ba laifi ne na kuskure ba, ba laifi ne wanda zai haƙura ba. Zai iya yiwa ya zamanto haka. Saboda haka ya riga ya fusata, ya kai wani level, an yi ya yafe, an yi ya yafe, an yi ya yafe, yanzu ya zo ya ce ba zai yafe ba. To watakila zai zamanto haka. Amma min babi aula abin da ya kamata a ce shine in an baka haƙuri sai kai haƙuri. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Sai dai wani lokaci zaka ga cewa abin yana kaiwa mutum bango. Yanzu mu ɗauki cewa Ubangiji ya ce a wasu munafukai da suke ta yin halayya iri daban-daban, an taro su ta can sun shiga can, an taro su ta can sun shiga can, an taro su ta can sun shiga can. Sai Ubangiji ya fara ce musu, in na afu an ta'ifa, kai in mun yi afuwa ma akan wasu, nu'azzab ta'ifa, wasu kan wallahi ba za mu musu afuwa ba. Kaga kenan an kai Ubangiji wani bango ne. To ana iya kaiwa dan adam ire-iren irin wannan abun. Sai ki kiwo mijinki laifi, yana haƙuri har sai ya kai level ɗin da zai ce ni ba zan haƙura ba, kin ga dama ki bari, in kin ga dama ki bari, amma dai ni ba zan yafe ba. To ana kaiwa irin wannan. Amma min babu aula abin da ya kamata shine a ce yayi yafiyar.
To amma wani lokaci mai laifin ne yake kaiwa mutum bango da ba zai yafe laifin ba. Amma haƙƙi ne wato ki nemi gafara in kin masa laifi, sannan haƙƙi ne shi kuma ya ji tausayi ya yafe miki wannan damuwar. Wannan shine abin da ya kamata. Amma ina tabbatar miki da cewa abin da yake jawa ya ce ba zai yafe ba, maimaituwar abin ne da kuma yadda abin yake afkuwa. Domin akwai laifi na ganganci, akwai wanda ake yin sa ba laifi ne na kuskure wanda yake faruwa ba, ganganci ne. Wata ma za ta iya cewa za ta yi kawai duk abin da za a yi a yi. To kaga wannan ba daidai ba ne. Saboda haka irin wannan sai ya ce shi ba zai yafe ba. Amma idan laifi ne na abin nan, ya kamata a ce an yafe. Wannan dai shine. Saboda haka ki gyara kuma ki ba da haƙuri, kuma ya zamanto akwai alkawarin ba za ki sake ba, domin wannan shine mutum tuba. Idan mutum ya yi tuba ma Allah, to zai ɗau alkawarin ba zai koma ga zunubin ba. Idan kin yi laifi, to sai ki ɗauka ma kanki alkawarin cewa ba za ki sake aikata irin wannan laifin ba. Ya yi haƙuri ya yafe. Shi kuma in an kai irin wannan level ɗin, to ya kamata ya yafe. Wannan shine abin da ya kamata.
Malam, mai tambaya na gaba na cewa, malam, me hukuncin wanda ya yi azumi da janaba a tattare da shi?
To ban gane da janaba tattare da shi ba. Bayan ya yi sahur ne janabar ta faru, ko kuma kafin ya yi sahur ne janabar ta faru?
Haka dai kawai ya amsa.
Eh, to ai wannan tambayar wato makafuwar tambaya ce, ba ta da idanu kuma ba ta da gaba, ba ta da baya. Shi yasa mutane in za su yi tambaya sai su yi tambayar. Za mu gyara mishi cikin bayanan da za mu saboda nan gaba watakila masu tambaya. Shine misali, ka kwana kila kana da iyali, ka sadu da iyalinka cikin dare kuma baka yi wanka ba har kai sahur, har sai da gari ya waye kana da wannan janabar. Kaga azumin ka yana nan. Kawai yanzu wankan janaba za ka yi ka ci gaba da sallar. Ko kuma mutum ya ɗau azumi, ya zo ya kwanta da rana ya yi bacci, sai ya mafarkin ya sadu da iyalinsa. Kaga nan ma yana da janaba, amma azumin sa yana nan. Ko kuma a ce da rana ne kana da iyali kuma kana azumi sai ka sadu da ita, kaga nan ma akwai janaba, don wani zai ɗauka kuma zai ci gaba da azumi, to azumin ya ɓaci. Kuma nan kan ma kafara ce, don sai kai azumi har 61, saboda da azumin ka ka zo ka afka kai jima'i. To ba mu san yadda aka yi ta waɗannan janabobin da muka ambata, wacce ce ya samu a ciki. Akwai wanda za ka samu janabar kana da azumi, akwai wacce kuma janabar za ta faru baka da azumi. To amma ba a tantance mana ita ba, kawai dai yayi magana mai azumi yana azumi da janaba a jikinsa, ba komai, sallah ce aka hana shi da karatun Alkur'ani. Amma idan mafarki yayi, azumin sa yana nan. Da rana ya kwanta ya bacci sai ya mafarki yana jima'i, mani ya fito masa, kaga janaba ta samu, azumin sa yana nan. Ko kuma a'a, da daddare ne ya sadu da iyalinsa kafin ketowan alfijiri, sannan bai yi wanka ba sai da gari ya waye lokacin sallah, sannan ya yi wanka, kaga shi ma akwai lokacin da ya samu da azumi da janaba tare da shi, amma ba abin da ya shafi azuminsa. Amma janabar da ta faru ko za ta faru ka bayan an ɗauko azumi, ta jima'i ƙiri-ƙiri, ko ta wasa da azzakari mani ya fito, ko ta dogon tunani ka yi mazi, duk waɗannan suna ɓata azumi ne. Ina fata an fahimta, duk suna ɓata azumi. Wanda ya jima'i yana da kafara, wanda ya yi mazi yana da ramuwa, wanda ya fitar da maniyi shi ma wasu malaman suka ce yana da ramuwa, wasu malaman kuma suka tsananta suka ce shi ma yana da kafara ne a kansa, tunda wasa ya yi da azzakarin shi har maniyin sai ya fita. Wallahu a'lam.
Malam, mai tambaya na gaba na cewa shekara da shekaru na yi bana yin azumi, sai bana na ji tsoron Allah na fara yin azumi. Malam, shin zan biya wanda suka yi abu nake yi na sha a baya, ko kuma addu'o'i kawai zan yi?
Ba wata addu'a da za ka yi wadda za ta ɗauke wannan nauyin azumin. Yanzu sai ka yi wannan da kake ciki, sannan kuma duk watannin shekarun da ka san ka sha azumi sai ka rama su. Saboda shi saɓanin da ake da shi shine mutumin da ya ƙi yin sallah na shekara da shekaru duk zai rama su. A fiƙihun Malikiya zai rama su.
Amma a wajen malaman hadisi suka ce ai kafiri ne, shi yasa ya bar sallah, yanzu ya tuba ya sake kalmar shahada ya ci gaba da sabbin salloli. Saboda hadisin Annabi karara cewa yayi wanda ya bar sallah, man tarakaha, in ji Annabi, faqad kafara, ya kafirta ne. Shi yasa wasu malaman ba su da tawilin da za su yi ma wannan hadisin, suka ce kawai wanda ya bar sallah da gangan kafiri ne. In yi shekara 10 yana dan musulmi yana kafirinsa ne, ko ya mutu, Usaimin ya ce bai kamata a masa sallah ba, sai dai in ya sake kalmar shahada. Ya kamata 'ya'yan musulmai su san wannan kuma su kula. Malikiya ne suke da saukin cewa in ka bar sallah shi wasu shekaru za ka rama ta, amma wallahi ma abota hadisi cewa suke kawai kafirin mutum ne shi, saboda hadisin nan da muka karanta, man taraka faqad kafara, kiri annabi ya ce wanda duk ya barta da gangan shi kafiri ne. Saboda da ya zo sharhi ya ce in ka bar wannan to in ka mutu a wannan halin to kada babanka ya gayyato musulmi su maka sallah, don in ya gayyato musulmai suka ma sallah ya ci amana ta addini, saboda ya san ɗansa baya sallah kuma da gangan ya bari, wanda ya barta kuma da gangan ya kafirta. Saboda haka yara matasa su san wannan. To a nan ne kawai aka yi saɓani cewa wasu malaman suna ganin tunda ka kafirta ne yanzu ka ce la ilaha illallah ka shigo musulunci sai ka ci gaba da sallah, yau ka musulunta kenan. Wasu kuma suna kallon a'a, tunda dai kana nan kana matsayin musulmi, su ne malikiya suna kallon cewa za ka rama waɗannan sallolin, kuma sai ka rama adadin da za ka kwashe shakku gaba ɗaya cewa babu yanzu kan duk abin da ka sha ka yi na sallah sai ka rama su ka gama. To amma azumi ba su da wani saɓani cewa kawai wanda ya ƙi yinsa zai rama shi. Saboda haka duk waɗannan shekarun da kai baka azumi, Allah yana bin ka bashi, kuma dainullahi aula an yuwafa, bashin Allah yana bin ka. Saboda haka in ka mutu sai Allah ya tuhume ka wannan azumin. Ai kaga fuqaha ma wasu sun matsa, misali wadda ya samu hauka, ba hadisi ya ce an ɗauke masa ba, ko an ɗauke alƙalami akan uku, yaron da bai balaga ba, da mahaukaci da ya samu hauka, da kuma mai bacci, sai in sun farka. Amma kaga da suka zo, wasu malaman da suka zo magana akan mahaukacin da ya shekaru bai da hankali, ba a ce ya rama sallah ba, amma an ce ya rama azumi, kuma hauka ce ma ta same shi. Balle kai da hankalinka ba mahaukaci kake ba, haka kawai mutane suna azumi wai duniya ce take yaudarar ka, Allah yana bin ka wannan azumin. Saboda haka bashi Allah yake bin ka yanzu sai ya biya. Dan haka babu wata addu'a, ko wani ya biya maka akwai addu'a, yaudarar ka zai, za ka je ka gamu da wanda ka roƙa kuma bai yafe ba. Saboda haka dole ka san cewa ana bin ka azumi kuma dole ka biya. Yawwa.
Malam mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum, Allah ya ja kwanan malam. Ni ne ina azumi kuma ina mura. Idan majina ta zo ina fitar da ita, amma wai saura yana makalewa a makogwaro na. Shin yaya azumi na?
Abinda duk bai zo kan harshe ba daga makogwaro ya ƙasa, to ba ka iya tasarrufi da shi. Abin da ya zo kan harshe ne kake iya tasarrufi, ko ka mayar da shi ka haɗiye ko kuma ka zubar da shi. Amma abin da bai zo kan makogoro ba, ai kan harshe ba, yana cikin makogoro sai ya yi ƙasa ya makale ya tafi ciki, to wannan azumin ka yana nan, ba abin da ya shafi azumin ka. Shi yasa mai Ashmawi yake cewa abin da duk yake iya yiwa a zubar da shi sai aka haɗiye shi, a wajensa yana kallon ya ɓata azumi, zai rama azumi ɗaya. Na.
Karamaka Allah, mai tambaya na gaba yana cewa mutum ne komin kankantan kiɗa idan ya ji sai ya yi rawa ko kuma sai ya karkaɗa kansa. Yaya wani hukunci ne akan wannan bawan Allah?
To yana daga cikin dai rafkanannu, abinda malamai suka ba shi suna kenan, suka ce wannan gafili ne, wana marafkanin mutum ne. Suka ce ai duniya gaba ɗaya Allah bai yi ta dan wasa ba, rawa kuma wasa ne. Suka ce saboda Qur'ani ya ce Ubangiji yana cewa wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin, wato sama da ƙasai inji Allah ban halitta su dan wasa ba, rawa wasa ne. Yace duk wanda kaga yana wasa to gafili ne, idan dai ba wasan da kake da matarka ba ne. Dan sun togas da wasa iri uku, akwai wasan koyon harbi, Akwai wasa na tsere, akwai na mata, wanda wannan wasannin an abin da ɗinsu an yi istisna'in su cewa su sun halatta mutum yayi. To amma kawai kiɗa, arraƙas sunansa kenan da Larabci, wato kai raƙis ne yanzu, ɗan rawa. To malamai suka ce gafili ne wannan, marafkanin mutum ne wanda bai san abin da ya kawo shi duniya ba. Shine zai zo ya tsaya ya ta kararraɗa, yana kwalkwalmaɗa, yana shirme, wanda wasu ma sun gani za su ce wannan da hankalinsa kuwa? Domin a duniyar musulunci ba a san kawai ka zo ka kama rawa haka kawai kana ta girgiza jiki kana ta, a duniyar musulunci ba a san wannan ba. Saboda haka duk masu yi arafkanannun mutane ne, an ɗauke su waɗanda sun manta da abin da Allah ya kawo su duniya, sun shiga shargalle. Kuma da ya san cewa mala'ikan da yake ɗaukan fotonsa wanda zai ba da report ɗinsa a wajen Allah ba zai wannan aikin ba, don mala'ikan zai ba da report. Domin an bashi mala'ika wanda yake reporting ɗinsa zai gaya ma Allah cewa haza ma ladayya, tunda ka ce duk abin da yayi Allah mu rubuta in zo da shi, to gashi nan. Sannan kuma wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, shi ma yana ɗaukan foto ne. Dan haka zai ɗauki fotonka kuma zai nuna ka a gaban Allah kana rawa. Akwai dai rafkana wanda malamai suka ce duk wannan wanda duk zai yi, to shi wannan marafkani ne, ya ma manta da abin da Allah ya kawo shi duniya, saboda Allah bai yi sama da ƙasa dan wasa ba. Ma khalaqna samawati wal arda ma bainahuma la'ibin. Sai Allah ya ce law aradna, da mu muna nufin a yi wasa a duniya, mu bar duniya ta rinka rawa tana motsi, da mu muna da wannan nufin, in ji Allah, law aradna an nattakiza lahawan lattakhadnahu min ladunna, da daga wajen mu za ku fara ganin rawa, wato sai mu sa duniya ta rinka yin rawa. Yanzu in an ce maka duniya za ta yi rawa, ya za ka kai? Yadda kake kwakwalmaɗewa kana, in duniya ƙasa ce take wannan mayan tana layi tana kaɗawa nan ta rirgiza nan, kai ya za ka yi? Shi yasa Allah ya ce ba mu yi wannan dan wasa ba, ba dan wasa muka yi ba. Na'am.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin miji da mata da ba sa magana har tsawon wani lokaci kuma suna tare?
Eto ba su yi daidai ba, domin musulunci bai yadda a ƙaurace ma wani mutum musulmi sama da kwana 3 ba. Wannan shine abin da addini ya tanada. Na haka kuma kamar suna yi ma kansu azaba ne, domin mace tana kallon mijinta baya magana da ita, shi yana kallon matarsa amma baya magana da ita, suna yi ma junansu azaba ne. Saboda babu wata rahama da tafi su yi magana, su yi dariya, su yi murmushi, su yafe ma juna, babu abin da ya fi wannan rahama. Amma ga mutum baka magana da shi, kuma ba yanda za ka yi da shi, ba zai tafi ba, kuma shi ma gashi yana tsaye yana kallon ka, ba zai magana da kai ba. Wannan nau'i ne na azaba. Sannan kuma abin da aka yi ba daidai ba ne, haramun ne mutum ya ƙaurace sama da kwana 3. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka su yi ƙoƙari su gyara tsakanin su, wannan shine abin da ya fi dacewa. Na'am.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum, tambaya na shine ni na rasa raka'a biyu na sallan magrib, shin malam in zan rama su duka biyu a bayyane ne zan rama ko kuma a sirrance?
To tunda ya rasa raka'a guda biyu, ya samu ɗaya kenan a cikin sallar magariba. To kaga kusan zama uku ya kama shi kenan. Zai yi zama guda uku ne a cikin sallar, domin ɗaya da ya samu dole ba zai iya tashi ya cika to ba sai ya zauna tare da liman, liman ya yi tahiyarsa ya sallame. To idan ya tashi sai ya kawo mai fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna ya tahiya, kaga ya yi zama na biyu kenan, wannan shine mahallin zamansa. To idan ya tashi kuma zai ciko ta uku, to sai ya yi fatiha kaɗai a sirrance. Wannan shine ƙaulin da ya fi rinjaye a wajen malamai, saboda suna kallon cewa sallah ba a fara ta daga ƙarshe, ana fara ta ne daga farko. Ma'ana kenan raka'ar da ya samu ta farko ita ce ta ɗaya a gurinsa, saboda ita ya shigo. Sannan ta biyu zai yi fatiha ya yi sura, sai ya zauna, ya samu raka'a biyu kenan a magariba. To in ya tashi zai kawo mai fatiha ne kawai kuma a sirrance, sai ya tafiya ya sallah. Wannan shine kaulin raji, amma akwai kauli kuma mai rauni. Shi kuma kaulin da yake da rauni shine in ka tashi Bayan ka yi wannan, ita ma waccan ɗin ta ƙarshen da za ka kawo mata Fatiha da sura a bayyana. Amma wannan kaulin shine mai rauni. Saboda haka ar-rasikh fil ilmi, kamar da mai Minhajul Muslim ya kawo, rasikh fil ilmi shine in ka samu ɗaya a magariba, idan liman ya sallame, to in ka tashi zaka kawo mai Fatiha da sura a bayyane, sai kai zauna kai tahiya. Sannan in ka tashi kuma cikowa, sai ka ciko mai Fatiha a sirrance, domin ita ce raka'a ta ƙarshe a sallar magariba. Wannan shine kaulin rajih, amma akwai kaulin da ya bayyana sabanin haka. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan na cewa, assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, mutum ne yana zaune a cikin gida yana tare da mace, sai ya yi sha'awar ta har suka kai ga sun sadu, menene hukuncin su?
Da yaya? Da azumi?
Tambayoyin da yi suna.
A tun da kaga yayi tambaya da azumi ne, amma in ba da azumi ba, dan ka sadu da matarka da rana, me ya damuwarka? Saboda shi jima'i ai bai da ma lokaci, ba a ce sai da daddare ba, ba a ce sai da rana ba, kawai sha'awa ce, idan ko da rana ne ko ma da menene kawai. To amma tun da kaga ya tambaye mu, to yana nufin da azumi ne. To shikenan, idan mutum ya sadu da iyalinsa yana azumi, tana azumi a Ramadan, to dukkan su kowa sai yayi kafarar azumi 60. Wannan shine, kuma 60 din ma har da ɗaya, don jima'i baka da tawilin da zaka masa cewa ba zai ɗauki abin nan ba. Ko dai dama yanta baiwa ne, an gane, ko ciyar da miskinai ko guda 60, ko kuma azumi 60. Waɗannan su ne kafarar mutumin da ya jima'i. Sannan ita matar idan da yaddarta aka yi, ta ba da kanta aka yi jima'i da ita tana azumi, to ita ma za ta yi wannan kafarar. Amma malamai sun tafi akan cewa idan tilasta mata ya yi, ko tana bacci ya zo ya afka mata, ko kuma da ƙarfin tsiyaye mata, to shi zai yi kafara biyu ne, zai yi kafararsa kuma zai yi nata. Ina fata an fahimta. Saboda haka kafara zai yi, azuminsa ya ɓaci kuma zai yi kafara. Wannan shi ne.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, ni ne na saki mata na saki ɗaya, kafin ta gama idda na dawo da ita, ta ƙi dawowa saboda ban tura waliyina ba. Shine ni kuma na ce ba zan tura kowa ba, sai na tura mata takardanta. Shin malam, sakin nan a saki biyu yake inda ba su dawo gidana ba, ko kuma saki ɗaya ne?
To shi dai takarda dai kawai ana ba da ita a matsayin shaida ne. Wato kamar ciniki ne, sai a yi sai a baka rasit, amma ko ba a baka rasit ba ai ciniki ya yiwu ko? Saboda haka idan ka sake mace ko baka ba da takarda ba, sakin ya tabbata. Matukar cewa an gaya mata ta sani, to saki ya afku. Ka gane? To sai ce ya mai da ita, haka ne? To da ya ce ya mai da ita kafin ta gama idda, ya ce ya mayar da ita ko bayan?
Kafin ta gama idda.
Kafin ta gama idda sai ce ya dawo da ita. To yanzu aure ya dawo, kuma ba mahalukin da ya isa ya hana ta ta dawo gidansa, domin Qur'ani cewa wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalik. Amma abin da ake so a wajen kome da aka ce mazajen su su ne suka fi cancanta su mayar da su na da farko da suka sake su kenan, in dai akwai damar a mayar. To idan za ka yi kome, idan ma za ka yi sakin, ya kamata ka sa shaida. Sannan idan za ka mayar da mace, sai ka sa shaida, a je a gaya wa iyayenta a ce an dawo da ita, saboda su sani, don da an san ya sake ta, ba shi da ita ne kaɗai zai ci ya mai da ita ba. Kamar yadda ba shi da ita ne kaɗai suka yi auren ba, sai da aka sa wasu a ciki. Shi Allah yana son komai ya zama da dalili da kuma shaida. To lokacin da zai dawo da ita, tunda yanzu an sake ta tana gidansu, saki ya abu, kuma tana idda, to ba daidai ba ne ka buga mata waya kawai ka ce ka dawo da ita. A zuwa za a samu iyayenta don su shaida. A yanzu suna shaidar cewa an sake ta ne, kuma tana idda a gidansu. Saboda haka ko ka tura waliyin ka je ya gaya mata. To sai ba a je an yi wannan ba, ita kuma sai ta ki dawowa. To sai ya sake rubuta takarda. Yanzu shine yake magana saki biyu ne ko ɗaya ne, ya danganta, shi zai yi makansa hukunci.
Domin niyyarsa wannan takarda da ya rubuta akan wancan sakin yake rubutawa ko akan sabon saki bayan ya dawo da ita? Shi ne zai yi makansa fatawa, ba ni zan masa fatawar ba. Ina fata ka gane. Yanzu amsa tana wajensa ne. Me yake nufi da takardar da ya aika yanzu na ya haƙura bayan da ya dawo da ita? Domin cewa da ya dawo da ita, auren ya dawo. To amma wannan takarda da ya bayar yana nufin ya ƙarfafa takardar farko ne wancan, ko yana nufin wani sabon ya sake mata? Wannan shi zai ba da fatawar da kansa, ni ba ni ne zan masa fatawa ba. Sai ya koma ya sake tunani.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum, zan iya ware ranakun Litinin da Alhamis domin biyan azumi na farilla da na sha?
A'a, wannan wata dabara ce, kuma Allah baya karɓar irin waɗannan dabarbaru da ake dan wayo. Ba za ka iya ware waɗannan ba, saboda shi azumin Litinin da Alhamis sunna ce mai zaman kanta, ramuwa kuma wajibi ne, ba sunna ba ce. Don haka ba dama ka haɗa biyu a guri ɗaya, wato yana son ya jefi tsuntsu ɗaya da to har yanzu a matsayin wajibi ne kake ramuwa, ba matsayin Litinin da Alhamis ba ne. Saboda matsayin Litinin da Alhamis daban, sunna ce mai zaman kanta, matsayin kuma cewan abin nan ramuwa daban. Ramuwa wajibi ne, ba su da ranaku, dole sai ka rama a kowace irin rana. Amma wannan manzo Allah ya ware su ne akan cewa sunna ce kai azumi ranar Litinin da kuma ranar Alhamis. Ai kaga yanzu ba zai yiwu a ce wai Ramadan ɗin nan da muke ciki yanzu ka ce to tunda ana yin azumin Litinin da Alhamis shikenan a cikin Ramadan ɗin nan sai ka zo ka ce to yau kan azumi na da na Litinin ne da na Ramadan. Ba wannan ba zai yi ba, saboda ba wannan an shafe dukkan wancan abun din yanzu. Yawa, saboda haka ya rama azumi a lokacin da ya samu damar ya rama, kuma ya gaggauta ramuwa, domin bashi ne na Ubangiji, ba a san yadda rayuwa za ta kai ba. Amma ba zai iya haɗawa ba akan cewa wai ya haɗa biyu akan abu ɗaya. Yawa, ba dama ka zo kana sallar azahar a gefe guda kuma kana cewa kana mata nafila har yanzu a lokaci guda, duk kana haɗe da su, ba zai yi ba. Na.
Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, ni ne nake neman aure har na ba da sadaki da kaya, sai aka sa mana lokacin auren mai tsawo, tsawon watanni da dama, wanda ni da ita duk mun gagara haƙura kenan a nufinsa, sai muka sadu. Shin ya halatta na aure ta?
To kaga wannan kwama cala ce da ake ta yi, wadda samari suke yi da kuma 'yan mata, wanda za su zo su ɓata wato abin da suka yi, kuma sun ɓata junansu, kuma ba su da mutunci, don sun ya tabbata mutanen banza ne. Kuma wannan shi yake kawo shakku cewa matarka ba ta da siga a kanka, cewa ashe kenan in ka samu wata ma za ka iya yin zina da ita, tunda yanzu ka yi da ita. Sannan kuma shi yake baka cewa matarka ba ka da siga a kanta, in ta samu wani za ta iya ba da kanta, tunda yanzu ya bayyana dukkan kun yi amfani da juna, ashe dukkan ku ba masu tsoron Allah ba ne, ba mutanen kirki ba ne, tunda kun sadu babu aure. Wannan shi yake tabbatar da cewa da kai da ita duk mutanen banza ne kenan, wato ba mutanen kirki ba ne, kuma ba ku ne kuke gina al'umma ba, ba ku ne kuma kuke kare ma al'umma musifa ba, wato ku kuna daga cikin ma masu jawo ma al'umma musifa da bala'i a cikin ƙasa. Idan mutum ya yi zina da mace ba a ɗaura musu, ya yi zina da ita ne, to fuqaha'u irin na Malikiya suka ce zina ba ta haramtar da halal, ba za ta taɓa hana wannan abun ba, amma sai dai ka'idar da suka sa shine kada a ɗaura musu aure sai matan nan ta yi istibra'i, shine za ta yi jini uku. Wato jini uku shine jini ya zo ya ɗauke, wani ma ya zo ya ɗauke, irin da yadda take al'ada, sai ta yi sau uku, to sannan sai a ɗaura musu aure. Idan tana da ciki, idan kuma an samu ciki a wannan saduwar, to ba za a iya ɗaura auren ba sai ta haife. Sannan wannan ɗan ba zai yi gado ba a gurinsu, ko da sun zo sun yi aure, gashi ɗansu ne amma ba zai yi gado ba saboda ɗan zina ne. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. Saboda haka zai iya aurenta bayan ta yi istibra'i. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kansa. Na.
Mai magana na gaba, mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, fatan an waye gari lafiya. Tambaya na shine, kasancewar bana sahur saboda in na ci abinci yana wahalar da ni, kuma gashi ba kiran sallah ake ba. Na tashi na sha ruwa, kasancewar ido na da bacci, sai na ga ƙarfe 4:47. Bayan na sha ruwa na yi alwala, sai na duba lokacin sallah, sai na ga ƙarfe 5:05. Sai na gane cewa ɗazu lokacin ba daidai ba ne. A taƙaice dai na sha ruwa bayan lokaci ya wuce, amma a cikin rashin sani. Ya matsayin azumi na? Zan yi ramakonsa ne bayan sallah in Allah ya kai mu, ko kuma yaya?
A wannan ba zai rama azumi ba, saboda dama manzo Allah ya ce wanda ya ɗauko loma daga cikin ku ya ɗauko ta, amma ana ganin qubailil fijr, kusan alfijiri zai keto, to ya lome lomar sai kawai ya share bakin sai ya ci gaba, ba zai zama ya ɓata masa azumi ba. Saboda haka azuminsa yana nan. Kuma duk wanda ya sha yana da shakku, ba ganganci ba ne, kuskure ne, to wannan azuminsa bai ɓaci ba. Saboda haka azuminsa yana nan. Wallahu ta'ala alam.
Mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Mace ce mai ciki, to ba ta iya yin azumi saboda idan ta yi bayan shan ruwa ba ta iya cin komai, kuma sai kaga kamar ba za ta wayi gari ba saboda ciwo. To malam, azumin da ta sha ɗin ramawa za ta yi ko kuma ciyarwa za ta yi?
Duk mata da take da ciki sai ta sha azumi, wannan uzurin mai gushewa ne, saboda ciki ana haife shi kuma uzurin ya gushe. Shi yasa malamai suka ce duk mai uzurin da zai gushe to ramuwa zai yi, ba ciyaswa ba ne. Don haka mai shayaswa uzurinta zai gushe ko ba zai gushe ba, za a zo lokacin da za a yaye ba a shayaswa, to ramuwa za ta yi. Haka kuma matar da za ta zamanto cewa tana da ciki, an gane, ita ma wannan uzurin gushewa yake, don za a zo lokacin da za ta haife cikin, to za ta rama. Amma mai uzurin da baya gushewa tabbatacce shine yake ciyaswa. Misali tsoho, uzurinsa baya gushewa, wanda ya tsufa, to zai ciyar. Misali mara lafiya da baya warkewa, an tabbatar da irin wannan ciwon baya warkewa, to shi ma uzurinsa baya gushewa, ciyaswa zai. Amma mace mai ciki ba maganar ciyaswa a gurinta. Maganar da shine in ta sha azumi ta haife cikinta, to shine ta rama azumi. An gane? Haka mai shayaswa, ita ma ba ciyaswa za ta ba. Don haka idan ta shayar lokacin shayarwan ya wuce, to shine ta rama azuminta. An gane? Akwai fatawa ta ɗan Abbas wanda take ita kuma ba ta da ƙarfi, cewa mai ciyaswa da mai ciki da mai shayarwa za su ciyar. Wannan ba shine ra'ayin sahabbai ba. Jamhuru na sahabbai sun tafi ne akan cewa mai ciki uzurinta yana gushewa, don haka idan ta sha za ta rama, ba ciyaswa ba. Mai shayarwa uzurinta zai gushe, ita ma za ta yaye, to za ta rama, ba ciyarwa za ta ba. Idan kaga ciyarwa da shayarwa sun haɗe mata, sai in ta jinkirta yin azumin ba ta rama ba har wani na baɗi ya sake dawa ya samu wannan ramuwar, to shine za ta yi azumi a nan kuma za kuma ta ciyar. Abu biyu kenan sun haɗu mata, saboda za a yi punishment ɗinta da ɗora mata harajin ciyarwa. Na'am.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, ni dai tambaya ta shine ina so zan rama sallolin da ban yi ba har na tsawon shekara guda. Yaya zan yi kuma da wace niyya zan yi su?
Shi ne yadda mai ahalari ya faɗa. Idan kullum za ka yi sallah biyar, to za ka samu adadin rama. Misali, in an yi azahar da kai, sai ka tashi kai azahar ramuwa. Idan an yi la'asar da kai, sai ka tashi kai la'asar ramuwa. Idan an yi magariba da kai, sai ka tashi kai magariba ramuwa. Idan an yi isha da kai, sai ka tashi kai isha ramuwa. Kaga kenan a kullum kana rama sallah wato ta kwana guda kenan ko? Wannan tsarin yana nan tafiya. Idan kuma za ka iya yin biyar biyar, misali kai azahar biyar na ramuwa, to a kullum kenan za ka rama sallar kwana biyar a ran, wato a wuni ɗaya, saboda ka yi azahar kuma ka yi biyar na ramuwa, ka yi magariba ka yi biyar na ramuwa, ka yi isha ka yi biyar na ramuwa. So kenan kullum kana rama sallar kwana biyar. Wannan mai ahlari ya ba da irin wannan tsarin. To za ka yi ta yin wannan har sai ka ji ka gamsu da cewa ka rama sallolin, ka rama su gaba ɗaya. To wannan shine abin da ɗazu muka faɗa. Amma a wajen wasu malaman hadisan kawai fa ya kafirta ne don ya ƙi ya sallar ne da gangan. Yanzu sai dai ya sake la ilaha illallah ya shigo musuluncin sabo, Sai ya ci gaba. Amma wannan shine ra'ayin masu nazarin hadisi, saboda Annabi ya ce man taraka ha faqad kafara, wanda ya barta ya kafirta. To amma su ɓangaren Malikiya suna kallon cewa lalle yana nan dai a cikin musuluncin, tunda bai yi musun sallar ba a lokacin da ya batta. Ka gane, bai ce sallah ƙarya ba ne, ya yarda cewa sallah gaskiya ne, yi ne baya yi. To yadda da cewa sallar nan gaskiya ne yana nuna masa kenan har yanzu yana nan a musulminsa. An gane? Saboda haka zai rama su. Shi yasa mai Ahalar ya ba da wannan ka'idojin ramuwar, wanda duk sallolinsa suka yi yawa na ramuwa, to zai iya ɗaukan wancan matakin da muka ambata ya rama sallah. Wallahu ta'ala alam. Amma dai a kiyayi barin sallah, don za a iya mutuwa by accident, to ba abin da zaka gaya ma Ubangiji. Wallahi ka tafi lahira kenan, kuma ka je baka sallah, akwai matsala. Matasa su ji tsoron Allah su daina waɗannan ba, don yawanci da su ne kake samun su da irin wannan. Na'am.
Wannan na cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, bayan na yi suhur, to wannan tambayar kamar ka amsa ta a baya.
Je ka mu ne.
Bayan malam, bayan na yi sahur sai na koma bacci, sai na yi mafarkin ina saduwa da mace. Bayan na farka na ga farin ruwa ya fito min, me matsayin azumi na?
To wanda dai mafarki azumin sa yana nan, abinda kawai zai yi shine sai ya yi wanka domin sallar da za ta biyo baya nan gaba kawai.
Mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum malam, idan ɗan uwanka wanda kuke uba ɗaya da shi baya ganin mutuncin mahaifiyarka, ya halatta kai ma ka daina ganin mutuncinsa kuma ka yanke mu'amala da shi?
To ai ba a rama mummuna da mummuna. Ba a rama wannan. Saboda haka idan wani yana ganin mahaifiyarka ba ta da mutunci saboda uban ku ɗaya, wannan duk shiriri ta ce da jahilcin masu jahilci. Jahilcin masu jahilci ne a zo a yi ta haɗa tsakaninku ana cewa wannan ɗan uba ne, wannan ɗan wane ne, bayan tsatson ku ɗaya ne. Uba shi ne tsatso wanda aka taso aka zama abu ɗaya. Uwa ce suka zamanto daban, saboda halaccin da Allah ya mutum ya halatta ya auri mata biyu, uku, huɗu, shi yasa dole za a samu uwaye daban-daban. Amma wannan ba shi yake nuna maka cewa wai yanzu an raba tsakaninku ba ne ko kaɗan. Wannan shaidanci ne da jahilci masu jahilci yasa suke ta yin irin waɗannan abubuwa, amma duk tushen ku ɗaya, asalin ku ɗaya, jinin ku ɗaya. Maganar banza ce. Idan wani ya zo yana wulaƙanta uwar wani, yana wulaƙanta uwarsa ce, don matar ubanka ba matar babanka wato uwarka ce. Duk yadda kuma mata za su yi da wannan kishin, matar uba uwa ce, duk yadda za a yi, ita ce gaskiyar magana. Saboda haka ka mutunta ta yadda kake mutunta mahaifiyarka. Idan wani ya zo yana wulaƙanta ta saboda cewa uban su wai ba daban-daban ba ne, kai ba dama ka wulaƙanta ta saboda matar babanka ne. Yanzu idan babanka ya mutu ne zai dawo duniya ya samu kana wulaƙanta matarsa? Ka wulaƙanta matarsa? Ya aure ta yana son ta, ka ci mutuncinta, ka wulaƙanta ta, ka ce kai mutumin kirki ne? Ba mutumin kirki ba ne kai, tunda bayan mutuwar babanka ma ka ci amanar mahaifiyarsa, matarsa. Ko da wannan jahilci da ake ta yaɗa shi a cikin al'umma, a yi haƙuri a daina, don ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wani ya zo yana cin wai yana cewa mahaifiyarka mutunci saboda wai ubanku ne ɗaya. A wannan jahilci ne, a jahiliya ake samun wannan, amma ba a addini ba. Saboda haka a musulunci matar uba uwa ce, matar uba uwa ce. Kada ka ɗauka mahaifiyarka kawai ita ce uwa, a'a, matar babanka ma uwa ce. Shi yasa ai a jahiliya ana samun namiji idan ya mutu sai 'ya'yansa su gaji matansa, su gaji matan. Abinda kawai wancan ɗan ba zai ba shine ba zai ɗauki uwarsa ba a matsayin gado, wannan ma ba zai ɗauki, sai dai ya ɗauki uwar wancan, wancan kuma ya ɗauki uwar wancan. Amma da Ubangiji ya zo ai cewa yayi wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kada ku auri abin da wato iyayenku suka aura. Sannan daga ƙarshe sai Qur'ani ya mai da su akan cewa ummahatukum, uwayenku ne. Kamar yadda Allah ya ɗauki baffa ya mayar da shi uba a nassin Qur'ani. Allah ya ɗauki baffan ka ya ce babanka ne, ya mayar da shi manzilatul abbi, matsayin uba ya ajiye shi. Matar uba matsayin uwa ne. Ko jahiliyar masu jahilci da rikicin masu rikici da 'yan ganin a'a 'yan uba ne, wannan duk shiriri ta ce a wajen Allah uwarka ce.
A wajen Allah uwarka ce, kawai bata tsuguna ta haife ka ba ne, amma uwa ce, kuma Allah ne ya naɗa ta a matsayin uwa. Duk wanda ya wulaƙanta matar uban shi, to ya wulaƙanta uwarsa ne. Wannan shine gaskiyar magana. Haka addini ya ajiye, haka tsarin yake. Ba daidai ba ne kawai mata su zo su sa wai a yan uba ake ciki, yan wane ne, ana taraba kan mutane, ana kawo rikici a cikin gidaje saboda rashin adalci. Wannan zalunci ne, kuma wallahi duk waɗanda suka wannan sai Allah ya tambaye su. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Mai tambayar mu na ƙarshe yana cewa, assalamu alaikum malam. Tambaya ta ita ce, wai babu kyau mace ta aika a san mata gaushin wuta in za ta yi girki?
Da ni ban san wannan ba. Wannan dai surkulle ne irin na mata. Wallahi surkulle ne mata suke ta yin irin wannan. Amma addini ina ruwansa? Me ma na rawar wuta a ciki? Wannan duk surkulle ne da ƙaryace-ƙaryace irin waɗanda ake ta ɗiba ana ta yi. Wani lokacin ma don za'ida da sai a liƙawa malamai. Ƙarya ce kuma wallahi. Saboda haka duk wanda ya zo neman taimako a masa, wanda ya zo yana neman a bashi wuta zai fura, ai taimako yake nema. Kayan amfani ne, yana ɗaya daga cikin abin da za a baka amfani da ko abin nan, ko matoni, ko magirbi, ko gatari, ko cokali, ko wani abu, duk kayan amfani ne. Kuma ka taimaki dan uwanka daidai ne. Wannan zancen banza ne na jahilan mutane da suke ta yi, suke ta yaɗa shi a gari. Ƙarya ce tsantsa, ƙarya ce, mun sake maimaitawa, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
Malam, kamar yadda kai magana akan istibra'i, waɗansu da dama ba su san me ake nufi da istibra'i ba.
Istibra'i shine min albara'a ne, an kalma ce mazida a ka'idar larabci, ma'ana ana nufin matar da ta nemi tsarkakuwa da babu wani abu a cikin mahaifarta. Saboda ai kaga lokacin da aka sadu kamar da zina, ai ya zubar da maniyinsa a cikin mahaifarta. To me zai nuna cewa yanzu ita tsarkakekkiya ce ba ta da ciki? Shine tana neman tsarkin ba ta da ciki, za ta yi jini ɗaya, za ta yi jini na biyu, za ta yi jini na uku. To ya tabbata cewa yanzu ba ta ɗauke da ciki. Wannan shi ake nufi da istibra'i, ma'ana matar da take neman tsarkakuwa daga ɗaukan ciki, wanda kuma dama in mace ta yi haila cewa ake ta yi wanki, saboda akwai maniyi a cikin mahaifanta, zai iya zamantowa ya zamanto ɗa, zai iya zamantowa ya ciki. To amma idan ta yi jini ɗaya, ta yi jini na biyu, ta yi jini na uku, ya tabbata ba ta da ciki. Wannan shine ta yi istibra'i. Tunda wancan zubin da aka yi na zinan maniyin zina ne, to ba a son kuma ya gauraya da maniyin halal, sai ta yi tsarki sannan a ɗaura auren. Wannan shine abin da ake magana. Ka gane?
Na'am. Masha Allah.